Darasinmu na yau za mu yi dubi ne akan wannan kalma na fishi. Me ake cewa fishi da Turanci? Kalma ta fishi da Turanci tana nufin angry. Angry shine fishi. Kafin mu ci gaba da darasin yau, muna buƙatar ka like mana wannan bidiyon, sa'an nan ka sharing wannan bidiyo, kuma ka following wannan page saboda samun content na ilmantarwa kamar irin wannan. Idan kana so ka koya Turanci akan wannan kalma na fishi, sai mu je kan allo mu yi karatun duka tare. Na farko, kalma ta angry da Turanci yana nufi ne akan fishi, ma'ana fishi, ran mutum ya ɓaci. Muna gane wannan? To, kalma ta sad yana nufi na baƙin ciki. Kalma na sad yana nufin baƙin ciki, sad, baƙin ciki. Sai kuma kalma ta unhappy, unhappy, rashin farin ciki. Kalma ta unhappy yana nufin rashin farin ciki. Idan mutum ya kasance baya cikin farin ciki, zai zamto is unhappy, ma'ana yana cikin rashin farin ciki. Sai kuma kalma ta mad. Kalma ta mad yana nufin hauka ko kuma fishi mai tsanani. Kalma ta mad yana nufin hauka ko kuma fishi mai tsanani. Amma akan wannan karatu ko kuma darasi, muna magana ne akan fishi mai tsanani. Idan ran mutum ya ɓaci matuƙa, sai mutum ya ce, "I am very mad." Gaskiya raina ya ɓaci matuƙa har na ji kaman kaina ya kunce. Ka san wani lokaci idan abu ya ɓata maka rai, sai ka ji har ka fara losing control naka, sai ka ji ka fara fita hayyacinka, har ka fara abubuwan da bai dace ba. Shine somebody is mad, ya haukace. Mun gane wannan? Sai kuma na ƙarshe, irritating. Kalma ta irritating yana nufin takaici. Sai ka ce, "This guy is irritating." Gaskiya wannan akwai hawa kai. Wannan guy akwai hawa kai, ma'ana gaskiya ban jin daɗin shi. This guy is irritating. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya, tare da ni dan uwa Aliyu Rilwanu, wanda yake ƙara mana Turanci a yau da kullum. Babban burinmu shine ƴan uwanmu Hausawa su dinga iya magana da Turanci a sa'an da aka musu magana da Turanci, ko kuma su iya fahimta ko da ba za su iya mayarwa ba a harkokin kasuwancinsu ne, ko kuma idan suna tare da 'yan uwansu da kuma abokan arziki. Wannan shine zauren mu koyi Turanci gaba ɗaya. Muna muku barka da wannan rana, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo. Kar ka manta ka like wannan bidiyo, ka following, sa'an nan kuma ka sharing mana wannan bidiyon. Bye bye.